Labari da ɗumi shi. A yanzu yanzu muke samun labari akan cewa za a dakatar da zirga-zirga ta moto a wasu sassa a cikin ƙauyuka wanda suke cikin jihohin da ake fama da rashin tsaro a cikin ƙasar Nijar na tsawon wata 3. Firaministan Nijar Ali Lamin Muhammad Zain ya jagoranci aza tubalin farko na runduna na ma'aikata ta Duwan na ƙasar jamhuriyar Nijar wanda ake shiryawa a cikin babban birnin ƙasar ta Nijar, wato Niamey. A yanzu muka samu wata takarda wadda take nuni da cewa nan da wani ɗan lokaci za a dakatar da zirga-zirga da moto, wato babur mai taya biyu, a wasu ƙauyuka wanda ake fama da rashin tsaro na tsawon wata 3. Hakan ya biyo bayan wani bincike da aka yi, aka gano cewa za a iya maganin matsalolin tsaro ta hanyar dakatar da amfani da moto-moto wanda ake zirga-zirga da shi, domin kowa ya san 'yan tawaye da 'yan ta'adda suna amfani da moto ne lokacin da suke zirga-zirga ta tafiyar da rayuwarsu da kuma wuraren da suke kai hari a wannan lokacin. To za a yi amfani da wannan damar ne tsawon wata 3 a yi yaƙi da 'yan tawayen a wannan wuraren, duk da ma dai sanarwar bata ƙunshi haka ba, amma haka ne ma'anar. A yau da safe ne Firaministan Nijar ya jagoranci aza tubalin farko na ma'aikatar Duwan wadda aka shirya ta da kuma babban gida, wato dogon gida mai ɗauke da hawa 10, wato étage 10. Haka zalika akwai ɗakuna, akwai ɗakunan taro, akwai ɗakuna na réunion. Bayan da haka kuma akwai wuraren ajiye mota wanda aka kunsa. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, wannan ƙayataccen wuri ne aka shirya domin ƙara ma ƙasar ƙarfi da kuma samar da wadataccen wuri na yin taro da wasu abubuwa na tafiyar da rayuwa da mulkin ƙasa na yau da kullum. Wannan su ne wasu daga cikin abubuwan da suka faru a cikin ƙasar mu a ranar yau Litinin. Kimanin 'yan ta'adda 500 ne suka ajiye makamansu a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar. A halin yanzu yaƙi da makami ya zama ƙauyanci, yaƙi da kalamai da kuma hanyoyi mafi sauƙi wanda ba sai an ɓata kuɗi ba ko kuma an ɓata wasu abubuwan da duniya take buƙata. Shi ne yaƙin da aka yi amfani da shi domin cimma nasara idan har ana buƙatar cin nasara akan wani abu da ake gwagwarmaya. Tun lokacin zuwan hawan CNSP, kimanin 'yan ta'adda wanda suke yaƙi da gwamnati da kuma wanda suke cikin daji 500 ne aka yi ƙiyasi wanda suka ajiye makamai, ko kuma sama da 500, wanda minista ya bayyana a wata hira da aka yi da shi a 'yan kwanakin baya a kafar yaɗa labarai ta ORT. A sanin kowa ne dai ƙasashen duniya da ma ƙasashe wanda suka ci gaba, yaƙi da makamai ya fara zama ƙauyanci. Ana yaƙi ne ta hanyoyi na wanda ba sai an ɓata makamai ba ko kuma an ɓata wasu kuɗaɗe. Idan kaga an kai ga ana yaƙi da makamai, to yaƙi ne wanda ta ɓaci, dole ce ta sanya ake amfani da shi. Amma hanyar da aka fi dacewa, hanyar da aka fi amfani da ita, hanya ce wadda ake yin masalaha ko kuma hanyar da ake bi ta fatar baki a yaudaro ko kuma a fahimtar da mutane abin da suke ba daidai ba domin su ajiye makamai. Da wannan hanyar ce gwamnatin CNSP ta yi amfani da ita domin cimma nasara akan 'yan tawayen da suke daji suke yaƙi da gwamnati kuma suke kashe talakawan da ba su ji ba su gani. A halin yanzu ana kishin kishin akwai wasu 'yan tawaye wanda za su ajiye makamansu a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a 'yan kwanakin nan masu zuwa, wanda tuni an kafa yarjejeniya, tuni kuma sun amince za su bayar da makamansu kuma za su zo su rungumi zaman lafiya kamar yadda gwamnatin ta tanada. Sharaɗai dai wanda gwamnatin ta CNSP ta kafa akan cewa duk wani ɗan tawayen ko kuma ɗan ta'addan da zai ajiye makamai, to dole ne ya san da sani kan cewa zai ba da duk wasu makaman da yake da su. Haka zalika ba zai samu ko sisi daga hannun gwamnati ba, kawai zai zo ya zauna lafiya ne cikin ƙasa kuma zai rungumi zaman lafiya, haka zalika ba tare da an bashi wani mukami ba ko kuma ana biyan shi wani kuɗi na albashi na daban kamar yadda gwamnatocin baya suka yi. Gwamnatin CNSP ta ce ba za ta yi hakan ba. Shugaba General Abdulrahman Tchiani shine ya faɗa. Bayan da zaman lahiya da ake samu ta dalilin ajiye makamansu, haka zalika gwamnati ko kuma ƙasa tana amfanuwa da makaman da ake amsarwa ko wanda suke dawowa da su, su zo su miƙa su kuma gwamnati ta yi amfani da su. Ba shakka wannan hanya ce mai ɓullewa, kuma muna fata duk wasu wanda suke cikin daji da masu yaƙi da gwamnati da ma masu shirin ɗauka, to su san cewa wannan mummunan hanya ce.